Masu kallo, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin da farin cikin sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin Duniyarmu a Yau. Kamar dai yadda kuka sani kuma shirin ya al'adanta, shirin ne da muke gayyatar baƙi masana inda muke ɗaukar maudu'i domin tattaunawa a kai. Shirin dai na zuwa muku daga nan gidan talabijin na Alu TV kamar kowane makon. Sunana Aminu Alhussein Amanawa. To idan da akwai wani lamari da yake damun duniya yanzu, bai wuce sha'ani na sauyin yanayi ba. Wannan lamarin dai a iya cewa ya taɓa ɓangarori da dama, musamman dai ɓangaren da ya shafi muhalli da kuma inda ɗan adam yake rayuwa da dangoginsa. To a wannan makon shirin zai duba ne ma'ana sauyin yanayi da kuma sha'anin noma a nahiyar Afirka. Kuma domin tattaunawa mun yi nasarar gayyato, zan ce ƙwararren masani akan sha'anin aikin gona, wanda yake ma shi ne sakataren ƙungiyar masu noma da kasuwancin albasa na nahiyar Afirka, wato Afirka ta Yamma. A nan ina maganar Aliyu Maitasamu Isa. Malam Aliyu, muna maka barka da zuwa cikin shirin.
To masha Allah, muna masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam. To mu fara da wannan, mene ne shi wannan sauyin yanayi?
Masha Allah. Ka san in an ce sauyin yanayi ko canjin yanayi, wanda Bature ke ce ma climate change. Ita akwai wani abu da a sararin samaniya da muke ce ma ozone layer. Ita ozone layer ita ne ta kare mu daga muna abin nan zahin rana Ya kama isa gare mu.
samun zahin, eh.
Ita bakin abin da take sai ta tace wannan zahin nan, sai ɗan abu kaɗan
a maimakon ya zo gaba ɗaya, rage mishi ƙarfi.
ita za ta abin Ta rage mai ƙarfi, sai ya zo wajen mu. To sai aka samu daga baya-bayan nan, saboda ayyukan ɗan adam, yana so ya bunƙasa, yana so ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ya gine-gine, ya yi ya yanke nan, ya yanke can, ya ƙirƙiro wannan, ya ƙirƙiro wancan. To sai ya je ya ƙirƙiro wasu abubuwan da suke sakin wasu iska da ake ce ma gas, hydrogen gas, su methane, su carbon dioxide. Wa'annan iskan da yake sakewa kuma da bai zama illa ba, sai kuma ya koma saboda ya ƙara gine-ginen shi, ya gina katafare nan, ya gina can, sai yana yayyanke Itacuna.
itace.
To da itacunan nan suke shaƙan wannan iskokin da mota da kamfuna da mi da mi suke saki, itatunan ne ya kamata, to ya je kuma su ɗin ya biya ya
A maimakon ya tafi sama direct, sai ya yi itatunan.
Eh, itatunan sai su ja su yi amfani da shi su yi abincinsu. To sai ya kasance cewa a'a, babu itatunan da za su abin nan, to ga iskan ya yi yawa cikin sararin samaniya, sai sai ya yi sama.
sai ya koma
To in ya je sama yana da ƙarfin da zai hude wannan Iya, sai wannan iskan nan zai je sama.
shi wannan iskan.
Ai dama ozone ɗin gas ne, oxygen dai, oxygen O3 ita ce. In ya haɗu da carbon dioxide sai ya forming ɗin wani compound ko carbonic acid ko menene, sai ya kama ya huhuda wannan ozone layer ɗin.
ya huhuda wannan
To in ya huda ozone layer kenan, ita zahin ranan ta samu hanyar da za ta bi.
ta samu
To mafi yawanci inda ta fi illa, ka san akwai ocean, manya-manyan ruwa na ƙasa, wasu ɓangare ma gaba ɗaya ƙanƙara na. Ruwan ne zai taru a temperate region sai ya ƙanƙare ya zama ƙanƙara. To sai ya kasance ɗan wanda zai narke yana yawo bai da yawa. Amma sai yanzu ga zahi daga sama, sai ya zo ya narke wannan ƙanƙaran nan, sai a samu ruwa, sai ruwan ya tashi daga inda yake sai ya kama kwaranya. To nan ne za a samu ruwa da ya fi abin da ake buƙata, sai ka ga ana ambaliya, ana me, ana can.
Kuma yanayin
Wataƙila ma sai a yi ruwa lokacin da
lokacin da bai kamata a yi ba. Tunda ai yanzu duk masu tafiye-tafiye, kana iya in ka hau jirgin sama, in ana ruwa sai ku haye ku wuce ma Ai abin da wani ya aza, sai ya aza ruwan ga daga kilan Can sama suke, bai san daga nan ba ne haɗuwa za su yi.
inda ake. can sama suke.
In ka ga dama ma yanzu kana da wani abu ka harba musu, sai ka sake
Za ka ga a cikin jirgin ma kun wuce, wannan yana ƙarƙashin
Eh, yana ƙarƙashi, sai ka ga ma gefe ana ruwa. To a Nijar ai an yi lokacin da in ba su samu ruwa ba, sai a harba musu wani abin nan, sai ya sako ruwa, sai a abin nan. To ka gani in ruwan da zaran dama abin ruwa ne, shine in lokacin da ake ruwa vapor zai ta ko tafiya sama yana taruwa, da ya taru ya kai wani yanayi da zafi, ka yi ta lura ko lokacin ruwa ne, in zafi yayi yawa, to ka tabbata da zahin nan yayi yawa, za ka ga ana faɗa maka to kilan
za a yi ruwan sama.
Saboda gaba ɗaya zahin nan zai narke wannan cloud ɗin, da ya narke cloud ɗin sai ya ga ruwa.
Don haka dai za a iya cewa ɗan adam wajen jaye-jaye shi ne jawo kan shi.
Is anthropogenic factors. Ɗan adam shi ya jawo shi.
To da yake muna zancen shi wannan sauyin yanayi da kuma sha'anin noma, musamman na ƙasashen mu na nahiyar Afirka masu tasowa, kai tsaye ta ya wannan abin ya shafi sha'anin noma?
In ka diba gaba ɗaya komi ya dagule. Da an saba yanzu duk wanda a Sokoto yana tunanin in aka kai irin watan 5n nan za a ɗan fara ruwa. Watan 6 su ɗan yi yawa, watan 7 ma su yi yawa, watan 8 su kai peak, a shiga watan 9 a yi. Amma yanzu Sokoto mu abin da abu ya bamu yanzu ba a ma fara ruwan ya zama established. Kilan wata rana a yi, sai a ɗauki sati guda ba yi ba, amma abin da muke ce ma establishment, a yi yau, kilan gobe ba a yi ba, jibi a yi. Ba a yi ba, jibi a yi.
Sannan
tana cikin. To ba mu samun wannan a Sokoto sai mun kai irin watan 7.
Watan 7.
To da an kai watan 8 za a ga za su yi yawa. Da an kai watan 9 kaga sai su To kaga kenan an samu canjin yanayi daga wannan haujin samun ruwan sama.
Magana ban kwana ne.
To kaga ita ruwan sama har yanzu mu a nan Afirka mun ƙi mu fahimci cewa ita shuka ruwa take buƙata, ba ruwan sama ba.
Ruwa.
Ruwa ake buƙata. Ai abin da president na Kenya ya faɗa wa mutane kenan. Ya ce, "You don't understand. The crop does not need rainfall but water."
Water, yeah.
Manoman mu su fahimci shuka ruwa take buƙata, ba ruwan sama ba. In dai akwai ruwa, yi shuka ka yi
Da haka koyaushe ma za a iya
Koyaushe kana iya noma. Bai amma a Afirka su lokacin noma shine lokacin da Damina.
damina.
To abin ya canza, sun ƙi su canza. To tun da suka ƙi su canza, yanayi ya canza. To sakamakon abin da za su yi ta samu shi dole ya canza. Yanayi ya canza, sakamako zai canza. In kuma suna so su gyara sakamakon, to dole su su yi canji tare da canjin yanayi. Ya ake canji tare da canjin yanayi? Da mun saba shuka gero ya yi wata 3 ya kai. Yanzu sai mu je mu nemi geron da in muka shuka bai fi ya yi wata 2 ba ko kwana 70. Muna da ire-iren su, su Super Sosat. Su yi kwana 70, kwana 60, kai kama fi samun amfani mai yawa. Ka fahimta, a je a samu gero wanda
Kamar ilimi, an samu ilimin da ya zamana za a iya samun
Sosai. Ilimin an riga ma an samu ilimin da wanda za ka shuka geronka cikin ƙanƙanin lokaci ya baka abin da kake buƙata ka bar gona.
Kamar Malam Aliyu, wasu za su ce, ta ya mun gaji noman nan kaka da kakanni, wataƙila lokacin da ake girba amfanin gona ake cire iraruwan da za a yi amfani da su a wata shekarar ne, kai tsaye wasu su zo su ce mana wai ga wani iri haka. Anya ya kake ganin al'umma ta iya
Kuma an gada, ai sai a diba cewa da irin wani lokaci ne ake fara ruwa, wani lokaci ruwan ke ɗaukewa. Yanzu kuma a diba yanayin da ake, shin ana samun ruwan nan kamar yadda ake samun shi da ko ya canza? Irin ma zafin rana, ka san ita ma ta yi komi temperature ɗin nan, yanayin zafi da sanyi ya fi komi jujjuya yanayi. Is one of the most important factor da yake jujjuya yanayi, zafi. To yanzu an samu yanayin zafi, ita shuka Akwai kwanakin zafin da take buƙata, akwai kwanakin sanyin da take buƙata. In baka tsaya ka yi la'akari da irin wa'annan lokacin ba, sai a samu. Ai to bari in kawo ma albasa wanda ni nake abin nan. Ai abin da manoma suke ce ma mugun iri a albasa, ai actually ba mugun iri ba ne.
To fa.
Albasan damuna ne, in ka sa ta ga rani ba za ta yi ba.
Ba za su iya tantancewa ba.
Eh, su to ya za ka sa ka tantance? Tun daga tsarin noman irin, ba wai an nomi iri, iri ne mai kyau, ba za a sa shi cikin kamar a yi packaging ɗin shi ba, a nuna cewa iri daga kamfanin kaza kaza, an yi irin nan rana kaza zai expire, babu shi, babu wannan bayani.
Abun gwaji ba, Babu.
Kai dai kaga irin albasa, a'a, irin damuna ne, irin rani ne, baka sani ba. To in ka sa irin damuna ka sa shi ga rani, sai ya kama, kana banka mai ruwa yana kama baka ganye, haka kare kana cirewa sai ga babu komai. Sai ka zo sai ka ce an sayar ma mugun iri. Ba mugun iri ba ne. A'a, ka sa iri mai kyau a lokacin da bai kamata ba.
An bar kyau tun wurin haihuwa.
Eh, to shine ake samu. To da an samu wannan matsalar nan, to kaga babu yadda, saboda ita irin lokacin nan da muke nomawa tana buƙatan yini, gajeren yini take buƙata, short day crop. Ba ta buƙatar dogon. Ita kuma na damuna tana buƙatar yini mai tsawo, dare kaɗan. Irin wannan lokaci tana buƙatar gajeren yini, dare mai tsawo. To ka je ka sa irin da ke buƙatar dogon yini a yini mai abin nan. To wannan abin nan yana affecting ɗin ƙwaƙwalwarta cewa a wani yanayi ne, tana so ta baka guda, ba ta iya baka guda, don ba ta samu wannan sensor ɗin da ya nuna mata ta bada wannan abun ba.
Ban sani ba, me yasa waɗannan matsalolin yawanci suka fi faruwa a ƙasashenmu na Afirka masu tasowa musamman?
Eh, a'a, ai wannan canjin yanayi ya fi ma faruwa a ƙasashen da suka ci gaba. Ai kana gani za a ce wutan daji ya kama gaba ɗaya ya ƙona gari, ko ya yi ambaliya gaba ɗaya gari ya ta tashi. Ai ba mu da shi irin nan.
Eh, Afirka.
Saboda wajen ƙere-ƙeren nan da wa'annan bincike-bincike tsakanin sun fi mu ai.
Da suke yi.
In fact ma su ka jawo mana, da a ce mu ka yi ai da su yi maganin mu. Da a ce mu ka irin wannan, da tuni su yi maganin mu. Dan su ka yi sai sa ma aka zauna lafiya. To sabida hakan nan su kuma da suka ga suna yi, su suna da ilimin cewa fa akwai matsala. To sai su yi ƙoƙari su nemo ya za su yi su magance matsala.
Magance matsala.
Mu nan Afirka, matsalan ko da an gane ta, kallonta ake yi.
Ƙila ma sai abin ta zo.
Sai abin ya taho ya fi ƙarfin kowa.
Sai a kama wayo.
Sai a ce to lokacin za a magance ta. To ai ba ka iya yin komai a wannan. Amma su har hasashen matsalan ma suke cewa in muka yi haka zai jawo abu kaza. To in muka yi abu kaza zai rufe. Suna jawo abin, suna zuwa suna gyara. Nan kuma Afirka ko ana ganin abin nan, ko za a ga mutum ana gani bai da lahiya, sai ka diba ko ƙauye da abin nan, sai an ga yayi galala, an ga cewa lokaci ya kusa, sai a ce a yi asibiti. Ko da za a zo likita me zai iya yi? Sai likita ya ce ai to wannan ciwon to abin nan, sai a ce wata wata 7.
Ya fi ƙarfi.
To ya yi ƙarfi, ko da za a yi aune aune sai dai a dai ta dabaru dai a jira lokaci.
Na'am. To ban sani ba, Malam Aliyu, wannan sauyin yanayi a iya cewa yana shafar kai tsaye na yawan abincin da nahiyar take samarwa, abinci misali?
A sosai. Ai in ka diba noman da ake gaba ɗaya, komi ya rage. Komi ya rage, kuma ba komi, sauyin yanayi yana cikin abin da yake contributing much.
Yake taimakawa.
Yake taimakawa ga wannan, ko a samu abu da yawa, amfanin gona da yawa, ko a samu akasi. Kuma manoma sun san haka, sun san haka. Sai dai ba su san dalili, an ba su sani ba, amma suna da iliminsu da za su yi ma bayani. Amma mu a kimiyyance sai mun san abu kaza ya jawo abu kaza, shi abba za su faɗa ma ba, amma sun san wannan abin. To wannan canji yanayi ya riga ya kawo matsala. To sabida hakan nan dole sai hukumomi masu ruwa da tsaki sun tashi tsaye wajen fahimtar da manoma cewa ga wannan yanayin da muke fa ga abin da kake buƙata. Ya aka yi ka gane cewa lokacin sanyi in za ka hito ka sa safa?
Ai akwai lokacin da duk wanda kake gani da saha da sahon hannu da mi duk ba za a gane su ba, ka sa suwaita ka yi kaza, saboda yanayi ne Ya canza, kai ma ka canza shiri.
ya canza. Kai ma ɗan adam Kana buƙatar canji.
To ai ita ma wannan shukan nan da kake sawa ko dabban da kake kiwo, ita ma ai tana jin wannan canjin. To dole ita ma ka shirya mata yanayin da zai yi mata kuma ta baka abin da take buƙata sosai. To in baka ba abu yanayin da zai baka abin da kake buƙata ba, to duk abin da ka gani to da shi za ka yi amfani. Kuma kowa ya san irin wannan. To bisa ga yanayin da muke da shi, yanayin zafi ya yi yawa, kuma ruwan nan in zai zo sai ma ya zo da yawa, a samu ambaliya, a samu me, a samu me. To tun da haka nan ne, dole su ƙwararru sun samar da iraruwa, an samar da wani yanayi, an canza taki, an canza me, an canza me. To dole ya kasance manoma suna da ilimin wa'annan abubuwan nan da za su yi, da za su ɗauki ilimin su gyara sana'ansu. To in aka yi haka to za a samu. Amma ina faɗa maka akwai matsala, musamman in na ɗauki harkokinmu na albasa da muke yi. Wannan shekaran da ya gabata akwai inda muke samun ƙididdiga irin su Lagos, Port Harcourt da sauransu. Ƙididdigan da na samu shekara ta 2000, ƙarshen shekara ta 2022 yana da yawa. In ƙididdigan da na samu shekara ta 2023 wannan da ya wuce ya yi ƙasa, saboda noman ya ɗan yi ƙasa, buƙatun mutane ya yi ƙasa, kuma mutane suna cikin kuma ɗan mawuyacin hali. Yanzu bari in faɗa maka, yanzu an yi kwana 2 Sokoto ana neman taki ko uku.
Taki?
Babu taki nan.
Na zamani?
Babu shi Na zamani babu taki.
Kuma a hakan akwai manoma?
Eh, sosai. Ba yanzu muke noman albasa ai. Yanzu wani abin na Alhaji Abu Ubandiya daga Lugu ya taho ya ce mun taki ya zo bai samu taki ba. Can aka ce sun buɗe sun fara siyarwa 33,000 buhu guda. Kana iya zuwa ka yi bincike, dama ya kamata ku yi buhu guda musamman mai dalili. Amma binciken da na yi, wai an samu labari ne su can kamfani sun ƙara kuɗin taki. Dan ba abun mamaki ba ne dan an ce ma an ƙara kuɗin taki.
Saboda yanayin tashi da saukar dala.
To Komi ya canza. To shine wai ban san me ya faru ba, kuma nan babu takin. Can yanzu 33,000 muke siyan kowane buhu. Dan in ka ji an ƙara ma kuɗin albasa, kaka ce wai 'yan albasan nan sun hara, kaga ka ji taki ma ya ƙara kuɗi.
La'akari da yawan da nahiyar Afirka take da shi da yalwa ta ƙasar noma, wannan sauyin yanayi a iya cewa idan ya shafi nahiyar Afirka yana iya shafar duniya, musamman ƙila ta yawan abincin da ita Afirka take samarwa. Don misali, na san duk ita ƙasar Rasha nan ba ta cikin nahiyar Afirka, amma lokacin da aka yi ta samun rikicin nan na ƙasar Rasha, a iya cewa sha'ani na samar da hatsi da sauransu ya shafi kusan duniya ma, ya shafi duniya da baki ɗaya.
To akwai wasu ababen abincin da in aka samu matsalansu na Afirka, kamar irin albasar mu tana ciki ko tafarnuwa.
Yana shafan duniya?
A sosai. Ai 2020 in za ka koma ka yi bincike ka ga inda aka shiga cikin wani mawuyacin hali akan albasa.
A duniya gaba ɗaya?
A duniya gaba ɗaya, duniyan gaba ɗaya, wanda haka ya sa High Commissioner na India Da kanshi ya rubuto min takarda ta hanyar ministan gona lokacin Sabo Nanono, ya ce yana so don Allah mu kama kai mai albasa daga Nigeria zuwa ƙasar India, kuma ƙasar India ita ce na biyu a duniya A samar da albasa.
Da kanshi. a samar da albasa.
Amma lokacin da ya shiga suka shiga mawuyacin hali, a wasa ma aka yi ta yi lokacin na albasa ya zama kamar zinari.
Zinare.
To in irin haka nan aka samu matsala daga nahiyar Afirka, ana samun wannan matsalar nan. Da mafi yawanci duniya muna taka rawa wajen ba su albasa da wasu kayan abinci.
Zai shafi duniya.
Amma in za a faɗi gaskiya, mafi yawancin abincin da ake nomawa da ake ci ba daga Afirka ake noman shi ba.
Wanda muke ci?
Awo. Mafi yawanci Daga Turai yake fitowa.
Daga ina yake fitowa?
Ai yana cikin abin da Turawa suke yi na ɗauke hankalin Shugabanninmu na kasu koma ga abubuwan da ya kamata. Yanzu misali zan kawo maka. Da na tafi Faransa, muna iya zagaya gona, mu ɗauki nan muna ta yawo har mu kai Wurno, gonan mutum guda ne.
Mutum guda ta?
Mutum guda shi adda shi.
Su ma suna da ƙasar noma nan a
A suna da shi. Ba su da na ce nan na ga mahimmancin wannan ƙasan da kake gani, ashe ba ƙaramin arziki ba ne. Ka ga wuri da ƙasa, irin ka ga ƙasa, ashe ba ƙaramin arziki ba ne. Don har na zagaya, in dai ba gona ba, to wallahi babu inda za ka ga ƙasa.
A ƙasar.
Eh, ɗaki wannan in za a baka ɗaki yanda ka san kusan kabari ne, bakinka bakin ɗakin, irin ɗan wani gado za a yi maka wani ɗan ƙarami, irin masu zuwa hajji za sun san irin wannan wurin. Wani ma ƙasa in ka shiga yanda ka san kabari ne, dan in za ka kwanta sai dai ka shige sai a ruhe, wannan ma ya shige a yi muku hawa hawa, kowa ya shige sai a a ba su da shi Gaba ɗaya su sun ƙarar da nasu, sun ƙarar da nasu, ba su da shi.
Da haka filin ƙasa sun ɗauke shi da muhimmanci.
Ɗan wanda suke da shi shine gona. Shi yasa in ka tafi Turai, masu kuɗi, masu haɗa a ji, masu juya akala gwamnati, Manoma su ka juya akalan gwamnati.
Shi su ne manoma.
Amma
To amma sai zama yawanci ƙasashen nahiyar Afirka ana ganin ma sha'anin noman nan kamar ma kai na gona ne dai kawai.
Da an ce kai manomi ne, ai ana dibin talaka kake.
Talaka.
Saboda me? Ita gwamnati bata mai da hankalinta ba. Dama na farko A wani tallafa?
Duk da tallafawa nan da take muku?
Ai in ana so abu ya gyaru, ba tallafi za ka kawo ba, tsari za ka fara yi. Ai ko addinin Musulunci da ya taho, ba aiki aka fara yi ba, tsari aka kawo ma al'amura. A ce ka yi kaza ka bar kaza, ka yi kaza ka bar kaza, ka yi kaza ka bar kaza. Da aka kawo wa'annan dokoki, sai aka biyo da hukunci. Aka biyo da hukunci. Kaga na farko kenan, in za ka yi to ga dokan yadda ake yi, in kuma ka saba ga hukunci. Amma ko kwanakin baya ba an raba irin alkama ba da abubuwa, to ka tambayi masana me ya faru.
Na'am, to mu dawo kan abin da muke tattaunawa. Ban sani ba, akwai wata rawa da kake tunanin manoma ko masu kuɗin Afirka suke takawa domin canza sha'anin nan na sauyin yanayi?
In ana so a gyara al'amuran nan, shine ita gwamnati sai ta shigo. Abin da ake so gwamnati ta yi dama ba wai an ce ta shiga cikin harkar noma ba ne, ta kawo tsari. Wanda yau misali kamar in shiga ƙasar Gwaranyo, bari in ɗauki Kojiyo, suna da ƙasa sosai na noma. Sai a zo a kawo tsari a ce to Kojiyo an ajiye miki tarakita guda biyu. In lokacin noma ya yi, gwamnati gaba ɗaya za ta yi musu zahwa, ta yi musu haro, ta yi lebur, a samo abin a ja musu hangale. To in aka gyara ma wurinka, in ka zo za ka yi shuka ga wurin, sai ka san gwamnati ta yi ma, sai gwamnati ta ce ma ga abin da za ka biya ta. In ka ce ok za ta biya ka, za ka zo ƙilan da shi za ka yi, sai a zo in kana so a kama maka, sai a kama maka da shi a yi. To in aka samu cewa wurinka ne kuma baka son ka yi noman, akwai wani ga wuri bai son noma, bai son komi, kuma bai ba wani yayi. Sai gwamnati ta ce wannan wal kayi ƙarya, sai an noma wurin.
Tunda gwamnati ce.
Awo, dama ai rules ne, all land belongs to government. Ai an yi shi ne don noma. Obasanjo ya kawo shi 1978 Land Use Act, cewa duk fili na gwamnati ne.
Wannan doka. Gwamnati.
To ka ce ka ja da ita, sai ka rasa hilin.
To saboda lokaci, daga ƙarshe, ya manoma za su gudanar da noma a irin wannan yanayi?
To muna kira ga su malaman gona su tashi ma aikinsu na su kama ɗaukan bayanai na canjin yanayi da kuma sabbin dabaru da kuma sabbin iraruwa, sabbin kimiyya, suna kai ma wayannan manoma, ana gwadi, kuma manoman suna ansa su yi amfani da shi. Ita kuma gwamnati, kamar yadda muka ce, ta fitar da tsari mai kyau, Operation Use Your Land. Duk filin da aka gani kurin a yi noma.
Noma.
Awo, in filinka ne, mun yarda filinka ne, In baka tashi ba, bari mu yi, ka faɗa mana nawa za a baka, duk wanda ya yi ga abin da zai baka. Amma ka a bar wuri a ce ba aiki da shi saboda wuri ka ga mutum ya ɗiba wuri hekta 80 Yana jira, an ya zagaye, yana jira CBN ta ce ta fara bada kuɗi, ya je ya lalumo miliyoyi ya canye.
An zagaye. To Malam Muna godiya sosai bisa lokacin da ka samu ka kasance da mu.
Ba a komi. Masha Allah.
Muna fatar kila idan buƙatar hakan ta tashi nan gaba za ka samu halarta.
Insha Allah. Insha Allah.
To muna godiya.
Masha Allah.
To masu kallo, kun dai ji yadda tattaunawa mu ta kasance. Mun tattauna kan sha'anin noma da kuma sauyin yanayi, musamman a ƙasashen mu na nahiyar Afirka. Muna fatar za ku yi amfani da dukkanin darussa da ilmukan da kuka samu a cikin wannan shirin. Yanzu kam a madadin bakon da muka kasance da shi, Malam Aliyu Mai Tasamu Isa, wanda yake malamin gona ne kuma sakataren ƙungiyar masu noma da kasuwancin albasa na nahiyar Afirka, da ma hukumar gudanarwa ta wannan gidan talabijin. A madadin kowa da kowa, sunana Aminu Alhussein Amanawa ke muku fata alkhairi. Assalamu alaikum.